Umma, Umma, kin ga wani Alhaji ne ya bani, wai mu siya abinci.
Wani Alhaji ya baki kuɗi? To aikin me kika yi mishi da zai baki irin waɗannan kuɗi? A ina ma kika san wani Alhaji?
Wallahi Umma, ina fita na gan shi a waje.
Ikon Allah.
Ya ma bani katin sa, ya ce in muna buƙatar taimako mu kirawo shi.
Allah mun gode maka. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah ka yanke mana wannan talaucin haka nan. To kin ga yanzu abin da za a yi. Ki je ki auno mana shinkafa yar Hausa ta fi sauƙi. Ki siyo mana wake, ki haɗo mana da gawayi, duk ki ɗan cefane, ɗan mai magi duk ki siyo mana. Sauran kuɗin kuma sai a ɗan ajiye, a in wani abin ya taso sai a ringa yi ko saboda zuwa makarantar ki ma.
Yawwa, sannu. Ya ba ai ban tsammaci zuwan ki ba a daidai wannan lokaci. Kai kai kai. To zauna, zauna mana.
To Alhaji ba sai ya zauna ba.
Ai bai kamata a ce kina da duwalla duwalla kake zo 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 zo. Kai, sannan ki sannan ki. Wai yaya ma sunan naki ne?
Sunana Ilham.
Ilham! La ilaha illallah. Wallahi suna mai daɗi ya kuma dace da ki da irin dirinki. Daga jin sunan kai ni tun kafin ki faɗi ni ya kamata ma in canka. Allah saboda zubar ki. To, wato haƙiƙa bai wa Allah. Kin ga wannan anguwa ta ku? Ba ma ke da iyalin gidanku ba. Kusan zan iya ce miki dukkanin wani wanda kika gani a wannan anguwa ta ku, wallahi yana tsananin buƙata irin taimako irin wanda kuke buƙata. Babu wanda baya cikin abubuwa irin abubuwa talauci. Ina ga ai na ga anguwar. Ina muke gidajen da nake sai a unguwa. Inda wata gidan ruwa zan yi a wajen. Inda wata anguwa ce ai da gidan ruwa zama gidan zama za ka yi. Amma abu ne mai sauƙi. A wurina in tsame ku daga cikin wannan baƙin talauci da kuke ciki. A sharaɗi.
A kullum burin nan da wani buri da ya wuce Allah ya kawo ƙarshen wannan baƙin talaucin da muke ciki. Ko da halin da mahaifiyata take ciki, babu wanda yake taimaka mata in ba ni ba.
To gashi ni Allah ya kawo ni. Eh, ni zan tsame ku daga cikin wannan baƙin talaucin da kuke ciki. Amma da sharaɗi. Idan kin yarda kin amince da ni.
Ban gane ba.
Ba yarinya. Ba yau ke a shekarunki a banza zan je, ke baki gane abin da nake nufi ba? A banza zan je har wannan anguwa ta ku je in kare yanci na.
Ba zan iya ba.
Haba yarinya. Yanzu ke a shekarunki sai an gaya miki wani abu. Ɗan ba sai an gaya miki wani abu. Ai tun da kika ga na tsamo ki daga cikin dubu-dubu na ce ki zo. Wallahi ina gaya miki ba ni na hangi abin da na hanga a tattare da ke. Ki yadda da ni mu rufa wa juna asiri sai ki ga a hankali ni kuma ta hanyar da zan yi in tsame ku daga cikin baƙin talaucin nan wallahi zan yi shi. Kin ga wannan. Haba yarinya, ka kar ki ba da mata bara. Yau ke yarinya ƙarama ma wacce bata kai ki ba. Eh, an mata aure ta zauna. A yara nawa ne suke ta yawo a kan titi wanda ba su kai shekarun taki ba, ga su nan muna gani duk a cikin hoton nan gara.
A'udhu billahi, ina fata Allah ya yi tsari da irin ba zan iya ba.
Ke L L L ke.
Yanzu ashe mutane ba sa tsoron Allah? Ba za a taɓa taimakon ka don Allah ba sai don wata biyan buƙatarsu. Kai, amma na ji daɗi Ilham. Allah ya saka miki da alkhairi. Da baki bi son zuciya ba. Allah ya ƙara tsarewa.
Amin Umma.
Kai, subhanallah.
Assalamu alaikum. Gogo. An yi lafiya?
Na'am Abdul. Lafiya lau, har an taso kenan.
Eh wallahi. Gogo, ya gan ku jigun jigun haka kamar.
Wallahi babu komai, kawai dai muna tunanin duniya ne. Ka san mutane yanzu sun zama babu tsoron Allah a zukatan mutane.
Haka mutane suke gogo. A fuska sai ya ga mutum kamar na Allah, amma a zuciyarsa tantirin shaiɗani ne.
Yaya Abdul, ina ka shiga kwana 2 baka zo ka sa duk mun tashi hankalinmu.
Eh. Kin san harka ta ɗalibai, wallahi karatu ne ya ɓoye ni kwana biyu.
Amma dai ka san in ban ganka ba na jin daɗi.
Bar wannan magana ƙanwata, in dai da ɗan abinci. Dan na san ko na ƙarasa gida ba lallai ba ne in samu abinci. Gwaggo, in kun ɗan rage abinci a ɗan duba mun. Saboda in ba 'ya'yan cikina na ji sun fara tsuguwa.
Ɗalibi sai a hankali. Tashi ki zuba ɗan uwanki abinci. Ki haɗo masa da ruwa. Ya sa ba a daɗe da saukewa ba ma.
Likita, ya ake ciki?
Likita, a cikin nata.
Jikinta da sauƙi. Mahaifiyarku tana buƙatar aiki na gaggawa domin kuwa ciwon kansa ne kama ta a cikin zuciyarta. Dole sai an mata aiki nan da awa 24 domin kuwa sakacin haka zai iya janyo sanadiyar rasa rayuwarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, yanzu nawa ne kuɗin aikin kenan?
320,000 ne kacal. Ku yi gaggawar ceto rayuwarta. In an samu kuɗin aje a biya a reception.
Kuma can ina za mu samu wannan kuɗaɗe?
Ni kaina ban sani ba. Kawai dai abin da na sani shine dole duk inda wannan kuɗin yake in je in nemo shi. Domin ba zan taɓa iya bari in ga Umma ta rasa rayuwarta ina raye ba.
Ta yaya kenan za ki samu waɗannan?
Ilham, ta shigo, ba ta shigo, ba ta shigo. Shigo.
Assalamu alaikum.
Lafiya kika shigo kina kuka haka?
Alhaji, nan Allah ka taimaka mun, ka rufa mun asiri kamar yadda Allah ya rufa maka asiri. Ka taimaka mun Alhaji, mahaifiyata ce an kwantar da ita a asibiti. Kuma an ce za a mata aiki nan da awa 24. Kuɗi ake nema ₦320,000 ko 1,000 wallahi ba mu da shi Alhaji. Na san babu inda zan je a taimaka min idan ba nan ba. Don Allah Alhaji ka taimaka min, wallahi idan ba mata aikin nan ba mutuwa za ta yi.
Kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, zan taimaka miki.
Za ka taimaka min Alhaji? Na gode, Allah ya saka da alheri.
Eh, haƙiƙa zan taimaka miki. Amma ke ma fa sai kin taimaka min. Gaba ɗaya duniyar nan da kike gani wallahi kasuwar buƙata ce.
Haba Alhaji. Yanzu ba za ka dubi halin da nake ciki ka taimaka min ba?
Kasuwanci da kiwo Duk da riba ake yin su. To yanzu don ki samu natsuwa a zuciyarki, ki ɗauka wannan tamfar kasuwanci ne zaki. Da zarar kin amince da ni, ina tabbatar miki wallahi za ki samu natsuwa. In tsame ki daga cikin kunci da talauci, ki samu abinci da sutura mai kyau, kai har muhalli gidan da za ku zauna wallahi sai kun fi ƙarfinsa. Ni ne nake gaya miki wannan magana. Ki tunani a ƙwaƙwalwarki. Kin yi shiru baki ce komai ba. Ko ko a'a kin zaɓi mutuwar mahaifiyar taki bayan Allah ya sa ga ki za ki iya tsamo ta daga cikin wannan hali.
Da gaske nake Alhaji, na amince.
Kin yi shiru baki ce komai ba. Ko ko a'a kin zaɓi mutuwar mahaifiyar taki bayan Allah ya sa ga ki za ki iya tsamo ta daga cikin wannan hali.
Na fi ƙaunar rayuwar mahaifiyata fiye da komai a duniya. Don haka na amince.
To ai wannan na yi magana ce ta fatar baki. Yaya za a yi in tabbatar da haka?
Da gaske nake Alhaji, na amince.
Ni ya fi waye ya ce ki wallahi. Sakatariya, don Allah ina da ainihin baƙi masu muhimmanci. Saboda haka nan da minti 30 ba na son a bari wani shi. Na gode. Yaya kun rabu da shi ɗan acaban da ya faɗan adaidaitan da ya kawo ki? Tashi ne. Ya so yarinya.
A'a. Yawwa.
Me haka? Ya kamata ki bar wannan koke-koken haka. Ki? Look, duk abin da zai faru ya riga ya faru, an wuce wurin tuni. Tashi, je ki wanka ga Allah wannan, je ki wanka sai ki zo ma mu karya. Okay?
Ni abin da ya riga ya wuce a gurina. Don ban taɓa tunanin wani namiji zai iya kusanta ta ba wanda ba mijina ba.
Ki. To ai wannan in kina wannan kuka, to ki tunanin ki kuma mahaifiyarki yanzu za ta samu lafiya, right?
Na shiga uku.
Me yasa za ki aikata wannan laifin saboda ki ceci rayuwa? Dan me yasa baki bar ni na mutu ba?
Saboda ba zan iya bari ki mutuwar rashin gata irin wannan ba. Shi yasa na sadaukar mishi da kaina. Fata na dai Ubangiji Allah ya baki lafiya, Umma.
Allah na roƙe ka Allah. Allah na roƙe ka. Allah ka raba mu da wannan talauci. Allah ka yaye mana wannan talauci da arzikin annabi.
Alhaji, kai ne a gidanmu?
A
Ko kusa ban taɓa tsammanin zuwanka ba.
to, kin san an ce kyan alƙawari cika. A na yi miki alƙawarin zan kyautata rayuwarki muddin kika ci gaba da amincewa da ni. Na farko dai ga gida na yi, ga suturu kina ci gaba da sawa masu kyau. Dama abin da ya rage daga cikin alƙawarin da ya kamata ki gama cika senior babe shine mota ga ta kuma na
Kai. Kai. Alhaji, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. Kada ki damu. Wannan alƙawari ne tsakanina da ke. Muddin baki saba ba, ni ma ba zan saba ba, ina nan akan inda nake. Yanzu bari in tsara a daidaita sahu sai in koma ofis.
A'a, haba Alhaji.
A?
Gani ba sai in kai ka ba?
A'a, yau a motar ki ba na zo. Ki kai ni? Ai ke ba direba bace, bari kawai in tsara a daidaita sahu.
Kaga ai babu wani abu.
Ai haka?
Eh, mu je kawai.
To mu je. Bari in koma wajen ɗan zaman banza, inda mota ba ta bace.
Alhaji, bisa ga al'ada na wannan bincike da muka yi ga sakamakon tana da ciki har na tsawon wata 4.
Ciki. Ke garin ya kai haka?
Ni ma ban san yadda aka haka ta faru.
Ban gane ba sani ba. Dakta, yaya za a yi a zubar da shi?
Akwai special aiki da za a yi maka. Wanda in Allah ya yarda aka yi za a samu nasara. Sai dai hanzari ba gudu ba. A bincike ya nuna mana ta taɓa zubar da ciki har sau 6. To don haka nan gaba idan ta ƙara samun ciki ba za a zubar da shi ba. Idan aka ce za a yi ƙoƙarin zub da shi za a rasa ta.
To akwai yadda za a yi gaba ɗaya ta ma daina ɗaukar ciki?
Eh Alhaji, akwai wasu magunguna da za mu iya ɗora ku a kai.
Ni ko ita?
A ita ne.
Yawwa! Yawwa.
Wanda in Allah ya yarda aka ɗora ta a kai, in dai za a yi amfani da su ba za a samu cikin ba.
Yayi, yayi. Za dai mu magana, amma ciki ba wannan kai a saka cikin fayil.
Eh to yanzu ba za a rubuta maka wannan ɗin da za ka bayar, kuɗaɗen da za a bata.
Eh, ba kuma.
Mahaifinka bai taimake mu da Allah bai kuma taimake mu don baiwar da Allah ya masa na arziki ba. Bai kuma taimake mu don ni'imar da Allah ya masa ba da arziki. Sai don kyau da surar da Allah ya yi. Hakan ya saka shi je unguwa mai tsada. Ya ɗauki ɗawainiyar mu, ya ba mu kuɗi, ya kula da lafiyar mu. Duk da cewa na ci gaba da sabgogina da wasu samarin, amma ban manta abin da Alhaji ya min ba. Domin shi ne silar rusa rayuwata. Shi yasa a lokacin da ka zo ka tunkare ni da maganar aure, na amince maka saboda ɗauki fansar abin da mahaifinka ya min. Ko kusa ban taɓa tunanin zan iya auren wani ba idan ba Abdul ba. Domin shi ne wanda zuciyata ta aminta da shi. Kuma nake ƙauna, ƙauna ta haƙiƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi, ba kai mana adalci ba.
Ko da za ka ji ka tsane ni a yanzu, ba zai dame ni ba. Domin burina ya riga ya cika. Na ɗauki fansar abin da nake son na ɗauka akan mahaifinka. Amma kar ka manta, ina ɗauke da jinin shi. Abin da kake muradin samu.
Yaushe kika shigo?
Dakata. Tun na ji abin da kuke faɗa. Amma na sani ba laifinka ba ne. Daga son zuciyar mahaifinka ne.
Ciki.
Ko na'urar ce ta kamata.
Gani?
Kada ki kuskura ki taɓa min ɗa.
A kan me za ki hana ni ɗaukan jikana?
To bari ki ci in gaya miki. Daga yanzu na haramta miki ɗaukan ɗana daga nan har ƙarshen duniya.
Ke ku Ilham, me ya zafi haka?
In ɗa yake a wurinki, ni kuma jikana ne ai.
Bayan kuma burin kowace kaka shine ta ɗauki ɗanta wanda ɗa namiji ya haifan mata. Ta yi masa rawa, ta yi juyi, ta ji daɗi a rayuwarta.
Banda uwar mijina. Saboda ta tsane ni. Duk mutumin da ya tsani uwa to zai tsani ɗanta. Tun lokacin ta gane matsayina a gurin mijinta, take kishi da ni.
Da wannan dan wannan ƙawata, kina da gaskiya. Amma sai dai kin san ba ke kika karzo min bara ta yi miki akai?
Kin ga ba ni jika na in ƙare masa kallo. In ga da waye kama. Masha Allah. Kaman kumba kaman katanta wannan ai yayi kama da mahaifinsa.
Amma da wani suna aka yi masa huɗu ba?
Ba a yi ba tukuna, amma dai so nake ya gaji sunan uban masu gida.
Uban masu gida gaba ɗaya? Kai ɗan jariri, daga yau ka zama uban masu gida. Allah ya raya ka, kaji uban masu gida.
Amin.
Kin tabbatar za ki iya?
Na tabbatar. Amma in kin tabbatar min da wannan alƙawarin ni ma za ki ba.
Ba zan yi miki magana biyu ba. Suna nan a ɗaki. Ki cika naki alƙawarin.
Shikenan. An gama. Ki jira ni.
Dama ana saka waya? Ba a yi. Wannan shine last
Dama kina nan? Tun ɗazu mutane suna cewa ina ɗan jariri. Kawo shi mu je in kai shi a sa mishi albarka. Kar ki damu. Kawo shi.
Kalmar ki.
Dama kina nan? Tun ɗazu mutane suna cewa ina ɗan jariri. Kawo shi mu je in kai shi a sa mishi albarka. Kar ki damu. Kawo shi.
Kalmar ki.
Dama kina nan? Tun ɗazu mutane suna cewa ina ɗan jariri. Kawo shi mu je in kai shi a sa mishi albarka. Kar ki damu. Kawo shi.
Kalmar ki.
Tun ɗazu mutane suna cewa ina ɗan jariri. Kawo shi mu je in kai shi a sa mishi albarka. Kar ki damu. Kawo shi.
Kalmar ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Ilham, ya dai? Lafiya?
Gidanmu zan tafi.
Me ya faru zaki tafi gidanku?
Kawai ni dai gidanmu zan tafi.
Ba Ilham, ai ya kamata ki mana bayani. Ki ga me ya faru.
Ni dai kawai tafiya zan yi.
Kinga, Ilham. Ilham. Ilham.
Munanan mafarkin da yake aure. Domin suna barazana da rayuwar ɗana. Ni kuma gaskiya ba zan iya zama ba saboda a yanzu babu abin da nake so sama da shi.
Amma zan so ki duba da halin da mijinki ya shiga. Ina mai baki haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki ɗauki komai ba komai ba ne. Ki koma ɗakin mijinki. Ki rungumi ɗanki kuma ki riƙe gidan aurenki. Ki ƙaddara a ranki babu abin da zai same ki ko ɗanki in Allah ya yarda. Wannan shine roƙon da nake a gare ki.
Ba ni da wani abu a zuciyata akan mahaifinsa a yanzu. Komai ya riga ya wuce. Amma gaskiya ba zan iya komawa gidanmu ci gaba da zama da shi a gidan haya ba.
Ilham, abin da nake so shine dan Allah dan Annabi ki. Kin ji? Ina so kuma ki gaya min wani tsari kike so a bi a yi wannan zaman. Domin ni a halin da ake ciki ba zan iya rayuwa ba tare da ke.
To, shikenan. Na yadda zan koma gidanka a matsayina na matarka. Amma gaskiya ba na son a yi taron suna. Domin yana ɗaya daga cikin munanan mafarkin da na yi. Na dai yadda kai masa aƙiƙa, ka raɗa masa suna.
Alhamdulillah.
So karɓar jini wasu ke mai hanzari sai wayo zuciya karo da karo a so ta karɓa.
So karɓar jini wasu ke masa hanzari sai wayo zuciya karo da karo a so ta karɓa.
Na yi ɗan mara in garma za na hau na so ƙauna ba ni jin kira don zuciya ta faɗo muradina takin hakura ta sallama rai da duka ruhina ke na zo gani in kin jiki amsa duk kalamina kin ga zuciyar ki karo da karo na bai wasu ƙauna na ji na gani ko za na mace akan kina karɓa.
In shi farin jini mai shi daga nan shi za ka gane shi. Nai farin gani yau zuciya za ta fara yin dashe. Na ji na gani na tsaye da gwanin da ba a mai kushe. Sagaman jini farkon sa kake sanar rabon ƙarshe. Ka shigar da ni tarkon da kafa ko ba ta tsinka shi. Kai na so gani komai ka faɗa ba za na canza ba.
Eh, hakan na so ki san har zuci kin taɓa ba wani mai isar da na ga zai raba kin zama gimbiya ɗaya da martaba a furcin yabo kin iya shagwaba bana na ɗaura ya dira kan gaba kuma na tabbata kina da nasaba.
So karɓar jini wasu ke masa hanzari sai wayo zuciya karo da karo a so ta karɓa.
So karɓar jini wasu ke mai hanzari sai wayo zuciya karo da karo a so ta karɓa.
Ɗaya kamar ɗari ka ji da kai nake, dole na durƙusa ƙasa da kai nake, bari na ƙarasa gina yabo nake, wanda ya Komai ka saka ni ba zan yi nawa ba.
So karɓar jini wasu ke mai hanzari sai wayo zuciya karo da karo a so ta.